Wato wani abu ne ko kuma wani lamari ne ya faru cikin weekend ɗin nan mai tashin hankali, mai ban tsoro, irin zarge-zarge da aka fito da su akan ministan tsaro kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara, wato Matawalle. Babu ko shakka babu wata barazana da ta damu mutanen arewacin Najeriya sama da shekara 10 da ta wuce irin maganar ta matsalar tsaron nan. Wato matsalar tsaron nan, idan mutane suka tsaya su kalle ta, ita ce ta hana ita kanta yankin arewacin Najeriya ci gaba. Matsala ce wadda ta sa an kashe mutane, uwa an kashe ta gaban 'ya'yanta, 'ya'yanta an kashe su gaban uwa, an yi wa uwa fyaɗe gaban 'ya'yanta, 'ya'yan an yi musu fyaɗe gaban mahaifansu, an yanka uwa gaban 'ya'yanta, ko kuma iyaye an yanka su gaban 'ya'yansu, 'ya'ya an yanka su gaban iyayensu. Wa'annan mutanen su ne aka haihu, aka je suka ɗauki jariri ɗan ƙarami, suka je suka jefa ma karnukansu suka cinye. Noma ya gagara, makarantu an kulle su, asibitoci ba ya aiki, tafiye-tafiye arewacin Najeriya ya zama barazana. Wannan matsala ta ƙi ci ta ƙi cinyewa ta tsaron nan. Kullum ɗumbin dubban mutane sun rasa rayukansu ta wannan hanya. Mutane da dama an kama su, an yi garkuwa da su, sun biya kuɗin fansa, biliyoyin kuɗi ne aka ɗauka aka kai daji. Noma ya gagara, kiwo ya gagara, sana'o'i ma sun gagara, cin kasuwanni ya gagara a cikin Najeriya. Sannan a ce a irin wannan yanayi da arewacin Najeriya take ciki, a hito da irin wannan zarge-zarge masu nauyi ga wani mutum wanda yanzu ba shi ba ne karin farko da aka fara irin wannan zarge-zargen a kan shi, sannan a ce al'umma su koma su ja bakin su su shiru, wannan cin amana ne, wannan rashin adalci ne, wannan kuma cutar al'ummar da ke arewacin Najeriya ne. Shi yasa muka ce za mu kira manema labarai domin mu gwada, na farko mu gwada tashin hankalinmu da kaɗuwarmu da kuma rashin jin daɗinmu kan irin waɗannan zarge-zarge da aka fito da su. Na biyu, mu yi kira da babban murya al'ummar arewacin Najeriya su sani cewa wannan zarge-zarge sun fi ƙarfin siyasa, kuma sun fi ƙarfin a kalli wani mutum shi ƙwara ɗaya, kuma sun fi ƙarfin a kalli wata jiha ita ƙwara ɗaya. Abu ne wanda ya shafi al'ummar arewacin Najeriya gabaki ɗaya, abu ne wanda yake magana kan rayuka da ci gaban al'ummar arewacin Najeriya. Saboda haka dole ne duk wani mai ruwa da tsaki a arewacin Najeriya ya hito ya tofa murya ta cewa lallai lallai dole gwamnati ta tashi ta yi abin da ya kamata.
Idan ka ce
Ta Ubangiji kala kala ce, sai minista ya ɗauki wannan jarabawa, amma yana tabbatar maka ko ifritu min aljinni ya zo yake zargin minista kan wannan abin, dole za mu yi mu take tuta, mu take lamba, mu ce sai an bincike shi. Babu yanda za a ce mutanen al'ummar arewacin Najeriya, dubban mutane da aka kashe, suka salwantar da dukiyoyinsu, mutane da suka koma talakawa, mutane da shanunsu da gonakinsu suka gagare su, a ce kuma a hiddo da irin wannan zargin, sannan kuma kowa ya ja bakin shi shiru. Wannan zalunci ne, wannan kuma ha'inci ne, kuma wannan shi ke gwada cewa kullum 'yan siyasa ta siyasa suke yi, ba ta al'umma suke yi ba. A wannan ne nake so in kira mai ƙarfi ga shi shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa sani cewa idan ya fatali da wannan zarge-zargen, ya kasa sa wannan kwamiti da zai bincike shi mai girma Matawalle, ya sani cewa za mu zarge shi da abubuwa kamar guda uku. Na ɗaya, za mu kalle shi cewa ya yi fatali ne kuma ya yi watsi da wannan abun saboda ba al'umma shi bace suke cikin bala'i, ba al'umma shi bace ake kashewa, ba al'umma bace kuma suka kasa zaman lafiya. Na biyu, za mu zarge shi da cewa mutum ne wanda kullum yake fifita siyasa fiye da rayuka da kuma dukiyoyin al'umma. Na uku, za mu zargi shugaban ƙasa da cewa duk maganganun da yake yi na cewa ya damu da abin da ke faruwa a arewacin Najeriya, yana son ya kawo ƙarshen matsalar tsaro a arewacin Najeriya, za mu ɗauki wannan labarin ba wani labari ba ne illa labarin ƙanzon kurege.